Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. A yau zan cigaba da karanto muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa, kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a da ke reception kuwa ganin likita karce yana neman agaji. Ai ba wanda ya bi ta kan me yake faruwa da shi ko ya fara gudun ƙwatar rai. Su dai abin da ke ma kowa yawo a ƙwaƙwalwa shine wayyo fatalwa, wayyo gawa. Da suka ji likita na cewa ai har ta wanda aka kawo su ranga-ranga garau suka miƙe suka ci taya. Nurse Ruƙayya da ɓullowanta kenan idonta ya sauka akan girmansa da ke ta tsalle tana rabawa duniya ganinta. Wani yarara tsam ta ji a ranta. A take wani kishinsa ya lulluɓe ta, da gudu ta take yana neman hamɓare ta. Amma haka ta kamo sa ta rungume ta tsam-tsam tana hawaye. Ki cika ni Ruƙayya, na jangwalo ma kanmu bala'i. Doctor, cool down, ka natsu, al'auranka na waje. Ki bar ni gwara kowa ya gani. Wallahi na gano aljana ras. Doctor ɗin asibitin ne maza suka zo suka cicciɓe su zuwa psychiatric clinic da ke cikin asibitin. Ita kuma Nurse Ruƙayya ta zabga uban tagumi tana kallon 'yan uwanta nurses suna gulmarta. Yau ina jin kan sai ga Alhajin mugu a waje kowa ya gani. Ba sauran ƙwambo, lallai a gaishe da hauka. Sosai take jin ba daɗi game da yadda suke zagin sa. Shi kam ɗan bawan Allah a bakin gate ya taro matarsa ta fello da gudu har ta wandon da ta cire a wajen ta bari tana tafa zani a hannu ta kasa ɗaurawa. Ya so ya dawo da ita amma faɗi take, kwaran kwatsa tallatsa na bar asibitin nan. Kuma ko gawata ka kai wuta lazza hawiya. Sai kuma ta rushe da kuka. Ahmadu, ka yafe min, na so cin amanar ka. Da toshe mata baki yayi da tafin hannunsa ya ja ta inda yayi parking motarsa, ya lura matarsa ta ga wani abin ne ya firgita ta. A clinic ɗin mahaukata kuwa surukatai Dr. Ashraf ya rinƙa yi. Kawai kamar flashing haka Zinatu take bayyana masa ta ɓace. Sosai take daɗa gigita shi. Ya soma tsanan kansa a rayuwa. Gashi duk yanda ya so ya faɗa ma wani damuwarsa kasawa yake yi, saboda da ya buɗe bakinsa zai faɗa ma wani sai ya ga ta bayyana masa a gaba tana masa ƙwafa. Haka zai kashe ta da ido jikinsa na shivering kamar mai zazzaɓi. Dole aka yi informing dangin Dr. Ashraf suka zo. Wata ƙwamammiyar dattijuwa fara tar hannunta da casbi ta yana jikinta da tafkeken mayafi. Fuskarta ɗauke da rangaɗe-rangaɗen alamatu sujud baƙi sosai. Ta shigo biye da ita 'yan mutane guda biyu sai hawaye suke yi. Lubna ce mai cewa, tuntuni nake ce ma Dr. Ashraf ban son asibitin nan, amma haka zai kwana a can ya wuni a can, ya maida asibitin tamkar gidanmu. Sam bayi da lokacin gida. Wannan wani irin aiki ne sai ka ce ba asibitin ka ba. Dafa ta dattijuwar ta yi, ga dukkan alamu maman shi ce. Lubna, yanzu addu'a yayanku yake so, da alama gamo yayi, amma bari mu ji ta bakin likitocin. Wani Dr. David ne bayan sun gama duk binciken su ya zo yana musu bayani daidai Nurse Hafsat ta shigo da Islamic herbs a hannunta. Matsalar Dr. Ashraf ba wani babba ba ne Hajiya. Wato a ƙwaƙwalwar mutum akwai wasu chemical substances suke secreting, akwai serotonin da dopamine. Su ne in suna sauka fiye da ƙa'ida sai ya kai mutum ga cutar hauka mai suna mania. In mutum yana da faman cutar mania za ki ga ayyukanta ya ninninku kamar fara'arsa, fushinsa, surutunsa da dai sauransu. Ya danganta ga yanda asalin halittar mutum yake kafin faruwar abun. To shine abin da ke faruwa da Dr. Ashraf. Likita, to yanzu wane taimako za mu ba shi? Umma, addu'a muke buƙata da ni da Dr. Ashraf, wallahi bai da wannan cutar. Kurum sai ta rushe da kuka tana kallon Dr. Ashraf da aka ƙuƙƙulle su a jikin gado. Da sauri maman Dr. Ashraf ɗin ta taso ta riƙe ta tana bubbuga mata baya cikin sigar rarrashi. Shi kuma Dr. Ashraf zai yi shiru yayi yana mamakin kansa yanda yake iya ganin Zina, in ya ce masa ga ta can sai a ce hauka ne. Addu'a Nurse Ruƙayya ta fara masa tana tofa masa ayatul kursi, sai da ta yi masa kafa-kafa sannan ta shafe masa ƙwayan idonsa. Ta ɗago ta kalli Dr. Ashraf, kana ganin ta yanzu? Shiru yayi yana girgiza kai alamun bai ganin ta yanzu. Murmushi ta yi ta juya ta kalli mamansa da ke ta jan casbi. Umma, kin gani ko? A yi masa na gida kurum. Ƙara ya saki, gashi nan ta zama ke. Yana nufin Zina ta zama Nurse Ruƙayya. Ƙwalla ma kanta mari da kanta ta yi game da cewa a'uzubillah, ai ni na fi ƙarfinki. Me na yi miki? Hu ya sauke wani gauron numfashi game da lumshe ido ta ɓace. Godiya Umma ta yi mata sosai, su Lubna ma haka, ita kuma ta juya za ta fita ta bar su shashafa masa magungunan da ta zo masa da shi. Ai tana taka ƙofar ɗakin.
Ya ƙwalla ƙara, "Nurse, ki zo, gata nan ta dawo." Dole ta zo ta ƙanƙame mata hannu. Kenan Nurse Ruƙayya tana wajen Zina bata bayyana, in kuwa ta gusa sai ta dawo. Shigowar da Abdul ya yi hannunsa riƙe da ledan tsire da roban yogurt ya sa ta yin firgigit, ruhinta ya dawo daga wajen su Dr. Ashraf. Tana ɗan murmushi a bayyane take cewa, "Ashraf, in haɗa ka aure da Nurse Ruƙayya is my last duty, sannan in ɗauki fansa na akan azzalumai na, sannan zan koma jikin dead body ɗina in huta. Amma yanzu ina Alhaji Buba da Hajja Mina sun ɓata min kabarina, sun ɓata min shimfiɗa da sabon zina da kashe rai." Har Abdul ya zo kanta ya tsaya bata sani ba sai da ya ce, "Me kike cewa, Zina?" Murmushi tayi bata ce komai ba. Maimaita kiran sunanta yayi sannan ya ɗaura da cewa, "You changed, Zina, kin san ina son ki amma ko magana kin ƙi yi min. Kin sa ranki akan zalunci da wa'incan azzaluman suka miki. Ki bar shi ya wuce, ko ma menene ni zan aure ki a haka, ko da ƙanjamau suka shafa miki ni ina son ki a haka." Kur ta yi masa da ido wanda ya sa shi ya tsorata har sai da ya ja baya saboda yanda ya ga eyeball ɗinta yana watsalniya kamar ba na mutane ba. A hankali ta yi murmushi mai sauti, "Abdul, na gamsu kana so na, amma har abada ba za ka aure ni ba." "Haba Zina, to me yasa? Na ce ko aibi kike da shi na yarda zan aure ki, ki shafa min." Ranta ne ya fara hasala, ta daka masa wata uwar tsawa mai kama da saukan aradu. Da sai da ya sa shi tsorata, ya ji maransa ta ƙulle yana ƙoƙarin sakin fitsari a wando. "Abdul, ba za ka aure ni ba, ba zan yi soyayya da kai a haka ba. Ba ka da takamaiman sana'a, ba ka da gidan kanka. So kake ka aure ni muna aron gida a gidan abokinka, kuma a haka mu tara 'ya'ya? In abokin naka ya kore mu fa ina za mu? Kai jahili ne?" Kai fa ba jahili ba ne Abdul, ka nemi aiki mana da kwalin da ke gare ka, ko da diploma ne. Komawa ƙasan ledar da aka malala a ɗakin yayi ya zauna ɗan nesa da ita kaɗan. Cikin tsananin ƙunanin rai ya soma magana da ke damunsa for years ba wanda zai faɗa nawa bare ya ji sanyi. "To ya zan yi, Zina? A ƙasan nan in dai kai ɗan talaka ne baka da ƙafa, ko ka yi karatu ba za ka samu aiki ba. Kin ga na ƙururuta na yi digiri duk da kasantuwar ni maraya ne. Iyayena sun mutu a wani gobara da muka yi, sai 'yan uwa kuma ba su taimako. Hakan ya sa na jajirce na yi karatu don in taimaka ma kaina da shi. Amma yau shekaru 3 da digiri ɗina ba aiki. Duk inda na ji labarin za a ɗauki ma'aikata haka zan yi photocopying takarduna in kai, amma amsa ɗaya ne, dama masters gare ni. Komai ya tsaya mun cik, ba kuɗi da zan kashe, dole na fara buga-bugan rayuwa. Na ma watsar da takardun, amma kin ga wannan abokin nawa da shike shi ɗin yaron wani Alhaji ne, har ya samu aiki babbar matsayi, kuma ni ma ya ce in je wajen Alhajin in dai zai yi homo da ni to zai bani aiki. Ni kuma ina tsoron Allah da yanda rayuwata za ta kaya a ƙarshe sanda tsautsayi za su cinye min dabara wa zai jinya ni. Shikenan Abdul, ka haɗo ka da takardunka ka koma neman aiki. Ka fara da wajen aikin da aka ba maƙwabcinmu wajen fasiƙin Alhajin nan. Wa ya sani ma ƙarya ya yi masa, maybe ka samu." Bai Musa ba ya ce to, sannan ya miƙa mata ledar tsiren da ya kawo mata. Amsa ta yi ta riƙe sannan ta buɗe ta kakkalla ta ɗago da sakar masa murmushi. "Abdul, wa ya baka?" "Haba Zina, kin raina sana'ata ne?" Murmushi ta yi, "Ka ga bana cin abin da ka siyo ne, shi ne ya sa, dama fruit ne. Oh sorry, laifina ne da ban tambaye ki ba na siyo. Yanzu me za a siyo maki?" "Na ƙoshi, ka bari sai nan gaba." "A'a, ba zai yiwu ba Zina, dole ki ci wani abu." Yana faɗin haka ya miƙe ya yi waje. Girgiza kai ta yi ta bisa da wani irin kallo, idonta taf ƙwalla. Allah sarki masoyin gaskiya. Rauhanai ba su cin abinci, cin abinci ya haramta a kaina har abada. Allah sarki yarinyata Islam, ko kina wani hali? Wai wane ne Alhaji Buba kuma wane alaƙa ne a tsakaninsa da Zina har ya sa ta ƙwafe sa haka? Alhaji Buba Gidaje wani irin attajiri mai kuɗi ne da Allah ya yi masa nasibi da tarin dukiya. Ba za ka taɓa girka gidajen mai biyar a Kano ba sai ka yi karo da na Buba Gidaje, don kuwa in ya durfafi siyan filaye a unguwa yana ginawa, sai ya siya unguwar, wannan ya sa aka masa laƙabi da Buba Gidaje. Alhaji Buba tantirin jahili ne, babu boko ba arabi. Allah ne kawai ya tara masa arzikinsa. Yana da matan aure biyu, Hajiya Zainab da Hajiya Saratu. Duk da yana da azaban auri saki, mace ne na kawo masa wargi zai sake ta ya cike ɗakinta da wata amaryan. Sai dai duk da yawan aurensa, yanzu ya kwashe shekaru 20 da aure amma bai taɓa samun haihuwa ba.
Hariji ne original, wanda matansa sam ba su ginsarsa, sai ma ya haɗa da na karuwan bariki. Mace ɗaya ta yi daidai da tsarinsa, wato 'yar ƙauye da ya taɓa aura, Baraka. Sai dai matansa ita ta kore ta, amma suna ta mararin juna. Likitoci sun sha gargaɗinsa da ya daina haike wa matansa da yawa, ta hakan in Allah ya taimake sa sai ya ga ƙwan kansa. Wannan dalilin ya sa ya haɗu da Hajja Mina ta haɗa shi da Zina a matsayin dadiransa don ya sassauta ma na gidan. Sai dai Zina ƙaddara ne ya shigo da ita rayuwar bariki, ba wai don ta yi iskanci ba, amma haɗuwarta da Alhaji Buba sai da ya tsunduma ta harkar bandi, bayan ya lasa mata zuman zai aure ta. Sai dai kuma ranar da ya shiga da Zina, ranar ta ɗauki ciki. Alhaji Buba ya yi murna sosai, ya ɗauri ɗamarar auren Zina saboda cikinta ta samu. Bai damu da kasantuwarsa ɗan gaba da Fatiha ba. Don haka ya saki matarsa Hajiya Saratu uwar gida, don a tarihin shi ba a ajiye mata fiye da biyu. Sai dai me, yana zuwa gidan Zainab ya tadda ba ta da lafiya, kuma ana zuwa asibiti aka ce ciki. Ya ji daɗi sosai, daga nan ne kuma fa ya yi wa Zina butulci, ya fasa aurenta. Ya ba Hajja Mina miliyoyin kuɗi ta sa a zubar da cikin Zina tunda ya samu nashi. Ta so ta turje amma ta sha kanta da fitina, kasantuwar ita ce uwar barikinta ya sa dole ta haƙura. Tambaya: me zai faru a gaba? Ga dai Zina an ci nasarar salwantar mata da cikinta, ba ta ga ciki ba ta ga auren Alhaji. Anya za ta haƙura? Sannan wai ma shin ya rayuwar Alhaji Buba da matansa da karuwansa suka kasance tun a baya? Likita Ashraf fa ya san gwaraman da take? Yanzu za mu shiga cikin labarin sosai.